ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil, a yau Talata 13 ga watan 8, miladiya 2024, wanda kuma yau yini na 8 ga watan Safar, watan biyu, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446 ko da biyar da shida, don ci gaba da karatun littafin Allah subhanahu wata'ala, wanda idan ba a manta ba muna Suratu Maryam, sura ta 19, wanda kuma idan ba a manta ba wannan shine zamanmu na 13. Muna tafsirin aya da take bayani kan wasu mutane da suka zo daga baya suka zama halifofi amma na sharri, ta fuskar yadda suka maida wulaƙanta da tozarta sallah. Muka tsaya muna bayani game da sallah, wanda kuma wannan shine zamanmu na huɗu daidai akan bayanin a sallah da muke. Satin da ya gabata ba a yi karatu ba saboda yanayi na ruwa, da haka za mu tashi dai kan ita wannan aya insha Allah. Amma kafin nan akwai tambayoyi. Ya ƙulu hada sa'il, assalamu alaikum. Ya ce wannan tambayar tana da alaƙa da abin da muka gabatar a ranar da aka yi karatu sati 2 da suka wuce. Ya ce malam, irin wannan haka, ƙila ko akwai abin da yake so ya faɗa bai ƙarasa a rubutun ba, amma haka ya rubuta, irin wannan haka, ma'ana ƙila maganar da nai ko kuma yanayi, domin akwai abin da ya kamata ya shiga. Idan haka shi dai kawai sai ce irin wannan haka, ko kai ma an baka miliyan 16 ne? Ya ce don har ga Allah al'amarin wannan adan naka ya wuce gaban shukura. A satin da ya gabata, sati 2, wai ta wannan miliyan 16 yaushe aka ba da ita ne? Kaga kai kila ma ka ganta to, tunda ka faɗa, kuma kaga wanda ya bayar, kaga wanda aka ba. A satin da ya gabata, wancan sati, mun yi bayani akan ga abin da ya kamata a yi, a yi haƙuri, a kauce, a nisanci zanga-zanga. Har ma bayanan da muka gaba ɗaya suka cinye lokacin tafsiri, ba a samu an yi ba. To ina ga lokacin shine da haka shine ya alakanta tambayar da wannan. To yanzu an yi zanga-zanga da muka ce kada a yi, a yi haƙuri, ba ita ce mafita ba. To da aka yi zanga-zanga yanzu, a yanzu kuna karatu ne a nan jami'a ko? Abin da kuke so ku samu shine wata takarda ƙwaya ɗaya za a baku. A lokacin da ka kammala karatu za a baka takarda. Abin da ke ɗauke a cikin takardarka abubuwa ne guda biyu: an baka ilimi da me? Da tarbiyya. Su ne kawai kake wannan bautar na shekara 4 ko shekara 5. Iya takardar ba naman ba dan ma yanayin zamani ba, naman 2000 yi mata me? A yi mata yawa. Yanayin zamani ne yanzu za ta iya cin naman 2000. Kaji wanda yake cin nama ya ce za ta ci na biyar. To takardar nan ƙwaya ɗaya ita ce za a baka. Duk wannan wahalar da kai za a baka, an baka ilimi, an baka tarbiyya. Shine me? Shine natija, shine sakamakon abin da ka samu. An fahimta? Sakamakon kuma za a raba maku shi hawa hawa.
To wannan shi ake cewa sakamako. To yanzu an yi zanga-zanga, to wanda sakamako zanga-zanga ta kawo? Kuma ni wallahi da an ban miliyan 16 ma, da ni da ku za mu cinye gaba ɗaya. Gaba ɗaya inda an bani har da ku gaba ɗaya, har kai mai tambaya. Sai mu zo yanzu 16 ai za ta ishe mu gaba ɗaya ko? Iya nan gaba ɗaya? Har canji za a yi? Eh, to kaga da an bani 16n, to har da ku za mu cinye gaba ɗaya. Da haka yanzu sai aka yi zanga-zanga, to wanda sakamako ta fitar? Aya kuka shiru. Na zan an yi kuma ma gara ma da Allah ya taimaka ba a yi karatu ba rana ita lokacin kaga ba ta expire ba, akwai rago kwanaki. To yanzu an gama ta, yanzu mu tambaye ku wanda sakamako aka fitar. Ina ga yau an janye, an dawo da subsidy ko? Yau aka dawo da shi ko? Tunda an yi zanga-zanga an dawo da shi ai. Kwanan shinkafa ma kila bai zai wuce 2000 ba, tunda kaga ai an yi zanga-zanga ko? Fulawa ma an ka kula ai ba ta ƙara kuɗi ba. Da fulawa da suga ai suna nan yadda suke, ko a raguwa suka yi ko sun ƙaru?
Sun ƙaru.
Da fulawa, ka ji taliya, saboda kai kana cin taliya. Mu muna kawai bai haɗa mu da taliya. To yanzu misali da fulawa da taliya da dukkanin kayan da ake ci sai suka ƙaru. To yanzu wa ya ƙara masu kuɗi? Na'am? A zanga-zanga ta janyo suwa suka ƙara kuɗi? A ba shugaban ƙasa ne ba? A shugabannin ashe hawa-hawa ne, a zaliman ashe hawa-hawa ne. Haka ne? Ba haka bane ba? Kuna jin tsoro hala? Haka ne ko ba haka bane? Yawwa, haka ne ke so. Da haka an yi zanga-zanga akan tsadar rayuwa. Haka ne? To sai wasu ashe akwai mugaye da muna tare da su. Kayan nan yana ajiye, yana kulle, babu inda aka je aka shine dai. Sai aka zo kuma daga sati guda fa aka zo a ƙara musu kuɗi. A ƙara wannan kuɗin da aka yi, wannan shi ke gwada tausayi kenan? Ai? Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Mai zanga-zanga ta haifar da illoli da yawa. Na farko an kashe wasu, waɗanda aka kashe an zalunce su, waɗanda suka janyo aka kashe su sun yi zalunci, wanda suka kashe su ma sun yi zalunci. A zanga-zanga wasu sun je sun ɗebi dukiyar mutane, su ma waɗanda suka ɗebi dukiyar mutane sun yi zalunci. Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu ya sa mana wata ƙa'ida, idan yunwa za ta kashe ka, idan ka ga mushe, haramun ne ka ci mushe kafin nan, amma tunda za ka mutu ko yanayin yunwa to sai ka ci mushe, aka halatta ma, an maka sauƙi. Kana tafiya cikin gonan mutum sai ka ga mangwaro ko wata bishiyar da za a iya cizga a ci, kana cikin yunwa da za ka iya shiga damuwa, ko mai gona bai yadda ba za ka ci, shari'a ta yi maka daidai. Abinda aka ce haramun shine me? Ka tafi da shi. An fahimta? Ka tafi da shi shine haramun, amma in ba haka ba za ka me? Za ka ci. To waɗannan 'yan zanga-zangar aka yi? Eh? A nan garin ka jiba sakatariyar local government yadda aka mai da ita misali. To menene amfanin abu misali? Ita sakatariya ka ina ruwanta ita? Kwano da za a ɗaye shi, ba fa za a cire shi ne ba a lafiyayyensa, a'a, za a ɗaye shi ta yadda ba zai amfani ba, ballantana ƙarfa wani gurin da shi. Menene amfaninsa? Babu amfaninsa. Kuma ma to wannan ke gwada maka akwai tunani a cikin wannan. Da an yi ne da bishi, shi wanda aka yana cikin AC na zaune bai ma san me kuke yi ba fa, sai ya ga dama zai kalle ku. Yana cikin AC, zanga-zanga bata sa an ɗauke mishi wutar fadarsa ba, bata sa an janye mishi AC sa ba. Ku ne za ku yi gumi, ka ɗau ƙaton dutse, yanzu akwai wanda ya wuce a motarsa yana cikin tafiya, wani ya ɗauki ƙaton abin nan, ice ya danna ya maka wa gilas ɗin, ya fasa gilas ɗin. Wannan shi ma duk cikin tausayi ne ko? Dai tsadar rayuwa ce ta janyo? Ko hasada da mugun manufa? Hasada da mugun manufa, ba haka bane ba? Me ya kai ka taɓa dukiyar mutane? Sannan a wannan zanga-zangar da aka yi, aka zo aka kulle mu, an garkame mu, mun kullu, ta yi locking da mutane a nan Kano. Har yanzu ma a dokar Kano 6 zuwa 6 ko misali an cire? To an cire, to alhamdulillah an cire. To an cire. To wannan kwanakin da aka yi aka sa da in ana ko da misali kana jin yunwa, in ka fita za ka ɗan ji daɗi, ƙila ka samu wajen wani. To yanzu kowa yana gida, a ina za ka samu? Adadin waɗannan alhakin mutanen da aka ɗauka, ya za ka yi da su a gurin Allah?
Mun faɗa, Allah ya ce in aka zalunce ka to babu laifi, ga hanyar da zaka bi. To amma sai Allah ya ce in wa in aqabtum, wannan ma ababin wannan fa kenan, fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. To yanzu Allah, amma nan fa an zalunce ka ne, sai Allah ya ce amma wala in sabartum, da za ku yi haƙurin ku ƙyale. Amma duk yadda muka faɗa, to yanzu ranar da ne bayani, wani yana zargi na an bani miliyan 17, 16. Kila kaga wanda aka ba miliyan 10, ni tun da nake ba mu taɓa haɗa ido da su ba, ban gan su ba, ba su gan ba, ba ni da alaka da su ta kusa ko ta nesa, ballantana. Da haka dai idan aka kalli a maslahar rayuwa, su malaman nan ba zai yi duk malaman Najeriya su haɗa baki gaba ɗaya akan azalunce mu ba, ba haka ba ne ba. Maslaha ake kallo. Da malamai suka ce ai zanga-zanga, ka gane dan uwana, bari in fito muku da bayani, ba fa suna nufin kuma abin da shugabanni suka yi daidai suka yi ba. Har yanzu ko abin da kuka kasa ganewa kenan. Da suka ce kada a yi zanga-zanga, maslahohinmu mu muka fi cutuwa. Yanzu babu wani sanata da ya cutu ko wani ɗan majalisar tarayya da ya cutu. Idan kun zo local government ko wata ma'aikatar shari'a ko ma ina ne kuka sa wuta ko ƙona, wannan dai kuɗin da ƙila ma ba a yi ba, ƙila kaɗan yagi wani abu. To yanzu gaba ɗaya wannan kuɗin dai su za a ƙara ɗiba a gyara. Yanzu wannan local government ɗin yadda aka tashe ta daga aiki, in aka ce local government an ba ta gashin kanta, to yanzu kuɗin da za a bayar kafin a fara amfanuwa da wannan kuɗin, za a gyara me? Za a gyara sakatariya ne. Kaga da ba haka ba, kila a yi maku kwalbata a unguwarku, kila sakataren dan unguwarku ne, kila kaza, kila kana da alaka da HOD, DPM, CPO da shauransu, su ne local government, kila kana da alaka da su. To yanzu duka an lalata. Yanzu kafin komai sai da aka ce da shi tile ma fa, tile, tile dan bala'i. Yanzu in banda masifa mai cire tile sai ka ce Yajuju da Majuju, su ne dai Allah ya ce wa hum min kulli hadabin. To su ne ka san sai aka ce suna kwakwala wannan kamar yadda makaranta a baya. To in ba Yajuju Majuju ba, tile an manne shi, bawan Allah, sai ka ɓare duk dai shi ma duk tile din shi ma duk ya janyo masifa. Ina ruwansa? Ba mukallafi ba ne tile. Motar mutum ka banka mata wuta, yaya duk dukiyar sai wallahi zan maka rantsuwa da Alqur'ani, motocin da haƙona a zanga-zanga nan ba shugaban ƙasa ne ya sayo masu su ba. Kuma dai shi ana yin zanga-zanga ne dan shi shugaban ƙasan ko? To kaga ai shi yasa na gaya muku lokacin nace duk masu zanga-zanga nan ba wanda zai je ya je a Bila ba, ko hanyar Bila bai isa ba. Ba haka ba ne ba? Layi da saƙo na ƴan uwan mu za mu. Da haka ya kamata ku gane. Sannan ya kamata mu zama wayayyu. A cikin mu matasa mutane biyu ne: imma ƴan bokon mu, Allah ya muku albarka, imma waɗanda suke karatun addini, Allah ya muku albarka, imma duka biyan, wanda suna da boko suna da me addini. To menene ya kai ku yanzu misali duk waɗanda aka kama an kai su gidan kaso sati 2 tukunna, sai ranar Litinin mai zuwa ma za a fara sauraron ƙara, sannan ma a sanya za a yi da su. Me ya kai ku da wayewar ku? Ya kamata ku zanto wayayyu, ka san yancin ka kai na ɗan ƙasa. Amma lokacin da muke cewa ku abin da kuke cewa mun tauye haƙƙin ku, kuna da yanci, eh kuna da yanci. To amma inda kun fahimci yancin, ba za ku zo ku samu tuta wata ƙasa ku ɗaga ba, saboda illolin da za su biyo baya ba za ku gane ba ne. Mu ɗauka kai yanzu so kake Rasha ta zo ko? Da kaga Rasha tana faɗa da wancan Ukraine, ila ina gan wannan ko Nijar bai taɓa zuwa ba. Allah, duk masu ɗaga tutar nan ina ga a Najeriya suke rayuwa. Ita fa Afirka, bari in baka wani ɗan abu ɗan takaitacce ka ji. Lokacin da za a rantsar da sarkin Ingila, shugabannin Afirka da suka je mota ɗaya aka sa su gaba ɗayansu, mota ɗaya aka sa, direba ɗaya ya ja su, shugaban ƙasa ya ja shugaban, mota ɗaya aka sa su ba. Kai kake tunanin wai kana da wata kima ko daraja ma da hawa zai kalle ka? Gaba ɗaya Afirkan duk shugabannin mota ɗaya, wani shugaban ƙasar ko Ghana ne ko ina ne, shi ne direba, shi ya ja su. Wan Allah, kana mamaki? Shi ya ja su ba gaba ɗaya ba, ana ba wanda za a yi, ba wanda yake da alfarma ya hawo su ko wani abu da ba gaba ɗaya yadda za a sa ina kasta ɗin ne wannan tamu ta nan jami'a, irin ta aka haɗa su, irin taka ɗin nan dukka suka hau. Ka fahimta? To irin ta fa, irin ta suka tafi suka je inda za a rantsar da shi. Ma'ana don ku gane su har yau suna ɗaukar mu a bayi. Ka je Germany ka gani, a Germany duk abin da suke ɗaukar mu nan suna faɗa ƴaƴansu mu baƙaƙen fata, daga mu sai dabbobi sai namun daji sai duk a haka ake tsoratar da mu. Kila kai baka taɓa zuwa ko ina ba ne Alhaji, kana nan. To yanzu misali nukiliya ɗaya in aka harbo shi, Kai da kake cewa ta zo, kana fa lahira fa lokacin da za ta zo da kai za ta sa bindiga kawai aka harba fa a wata unguwa, aka ce ta je ta kashe wasu misali. To kai nukiliya ɗaya ma ai Najeriya ta yi musu, sai dai su haɗa da wasu ƙasashen gaba ɗaya. Kai tunaninka to in suka zo sai su ne, kai tunaninka akwai wanda na ji a gaba na yana cewa ai Allah da za a zo. To lokacin da kai kana ina? Baka san bala'i ba ne. Sannan kana tunanin soja ya karɓa ko kaga duk wannan shi ke gwada maka yaro ne, baka san shekarun baya da sojan yi ba. Yanzu kana da dama da zaka je kai zanga zanga, in soja ne ko magana baka yi saka ba, tak baka yi ba wallahi. Ko ubanka aka kashe wallahi ba za ka ce komai ba, sai dai sam'an wada'atar. In kana jin mulkin wa mulkan kabira, to ga waɗanda suke wa mulkan kabira, wai su ko kake so su zo su. Kaka manta tun da kake a Najeriya kwana 7 fa aka shiga tsadar rayuwa, fulawa ta yi wannan bala'in, kaza yi bala'i. To idan tun da kake baka taba kwana 60 babu network din waya ba, a ce babu network, babu mai wutan NEPA. Wutan NEPA jiya ta samu matsala a Najeriya, jiya da muka shiga. To yanzu a ce kwana 30, kwana 60 babu wutan NEPA, sai ka ce sai in shiga ɗakin ci cacin, ai network din ba shi, ba MTN, babu duk wani layi ba zai aiki ba, network ba zai aiki ba, babu wutan NEPA da zaka caza, kuma ba za ka fita ko ƙofar gida ba. Kuma kai ka gida bala'in da kansa ya zo. Wato kafin kai abu kai dogon tunani. In har wa'annan to yanzu aka yi sati 2 yan kasuwar mu kuma kwanan shinkafa na rantsi da Allah kai da shi sai dai in na haram zaka ci. To na ina aka iya saya? Ai wata dai 2 a kulle a Najeriya, to mai cin shinkafa sai an yi sai an haɗa rahoto na wa'inda suka ci shinkafa. To ba za su sati guda ba yadda ta zama. To da haka ya kamata mu ji tsoron Allah, in malamai sun gaya mana magana mu bi magana musu. Ya kamata in dogon bayani akai, amma dai tun da jiki magayi, ita bare da kake ganin ta ba shegiya bace, akwai ubanta yana nan, in ya gaya ma ka ki ji to lokacin za ka gane. An fahimta? To Allah ya mana magani. Allah dan girman ka ya Allah, Allah kawo mana aminci a wannan ƙasa.
Amin.
Allah shugabanninmu, Allah ka sa musu tausayi a zukatansu.
Amin.
Su gane muna shan wahala, su tausaya mana, su yi mana adalci, su sani mu muka zaɓe su. Na gaya muku, ku talakawa kuna da yanci, ku ne yallaɓoɓi, ku ba ku sani ba. Ku kuka je kuka dangwala wane ya zama shugaba. Gobe in aka zo a baka kuɗi, ka anshi kuɗi iya karɓa kuɗi. Ni na gaya ma wannan, ka anshi taliya katan katan, ni na gaya ma wannan, ka zaɓi abin da ya daidai. Ba haka ba ne ba? Haka shi ya kamata a yi. Da haka ya kamata da wannan sai mu canza. Kai dan majalisar mu ne, eh dan majalisar mu ne kai, kana zuwa kana wani shan ƙarshe, ana yi ma sanda zuwa kana ɓata rai. A mu kai ka ba. Da ba ƙuri'a ta ba ta ka ba ta mu, ba za ka je ba kai ma. Domin wani kila ka tarar ka kayar, ko kuma wani ne ma ka kada shi. Kai sanatan mu ne, to na me na girman kai kuma za ka yi mana girman kai? Kai mu muka zaɓe ka ba. In kana so kai girman kai, dukiyar ka taka, ba ta talaka da suka zaɓe ka ba. Dan me za ka yi da kayan haram? Me ne girman kai ko takama a cikin abin da ba naka ba? Kamar fa barawo ne ya sato abu sai ya ta takama, a kai da kaje ka sata? A ga ka je ka yi aikin wahala, shi ne za a yi ba maka. Ana ji? To dan haka Allah ya sa masu tausayi. Mu kuma talakawa dan Allah mu ji maganar malaman mu girmama su. Wallahi malaman ba suna yaban shugabanni ko suna cewa shugabanni daidai suka yi ba, kuma ba suna yi dan mu cutu ba. An gane? A gurguje wannan kuma mai tambaya ya yi tambaya ne akan cewa ya halatta mutumin da zai wankan tsarki a ruwan da aka zuba Dettol, in an sa Dettol ko wani irin sabulu ba za a yi ba, ba za a yi ba, saboda in an sa Dettol a ciki ko sabulu to ruwan ya fita daga wannan yanayi. Amma dai ya halatta mutum ya wanka da sabulu ya gama sai ya zo ya ɗauraya da ruwan da babu sabulu, a ɗauraya kuma ya niyyar wankan janaba. Wannan malamai sun yi bayani a kai, babu laifi. Sai kuma wannan da yake tambaya cewa me yasa idan ana yin iƙama, in an zo tayar da iƙama sai a yi shiru, ba a faɗan komai kamar yadda ake yi a kiran sallah. Eh, haka suna ta koyar. Game da wannan, ko nan akwai wani a cikin ɗalibai, ina ga bara da ya taɓa yin firi kurba a nan masallaci. To sai ake cewa aka yi ta tambaya cewa ya ce ba a cewa komai. Eh, haka ne. Dangane da iƙama, abin da ya tabbata sunna abubuwa ne guda biyu, amma akwai na uku a al'ada ma a nan ƙasar. Bari in faɗa abin da ya tabbata. Idan aka zo ana iƙama, abin da ake yin shiru. An fahimta? Waye zai mana iƙama? Wa za mu tashi, wa za mu tasa ya mana iƙama? To bismillah, wani ya nuna hannu can. Miƙe, miƙe mana. A kuma kana kallon kusa da kai. To wanda zai mana, wa za mu bismillah.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا.
Dan maimaita farko farkon.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد
To in kun kula, to kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر.
Daidai ko akwai bambanci? Na akwai bambanci? Daidai? To akwai kuskure. An fahimta? Kiran sallah kamar yadda ya faɗa, Allahu akbar, Allahu akbar, rad na ɗaure ta Allahu akbar, haka na ce. To ita iqama ba haka ake ba, shi yasa da dama ba mu iya iqama ba, kawai ana rufa juna asiri dai a shiru. An fahimta? Ita iqama ba a ɗaure ra'un ɗin, Allahu akbar, Allahu akbar, da haka ru ru zaka faɗa. Ku gane da kyau? Ita kuma da sauri sauri ake Allahu akbar, Allahu akbar, da kaka ce akbar akbar. Ana ganewa? Kiran sallah Allahu akbar zaka ɗaura rar, amma iqama ba a ɗaure ra'un, rufu'a ake mata, damma ake ai shiru. Allahu akbar, Allahu akbar, ru sai ta fito fili, haka ake iqama. Haka kuke idan Allah. To kaga da ma kun koya an bar zanga zanga iya iqama ma yanzu misali iqama, bismillah, zauna. To an fahimta? Dan haka iqama ra'un din damma ake mata, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma kiran sallah Allahu akbar, Allahu akbar. An gane da kyau? Aha. To idan aka zo za a yi iqama, shiru ake, ba a cewa komai. Amma al'allama al'albani, Allah ya mishi rahama, a littafinsa As-Samarul Mustatab, shi ya kawo, ya tafi akan in ana iqama za a maimaita abinda mai iqama yake faɗa.
آمين.
Dan haka in yana Allahu akbar, Allahu akbar, za ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine daidai, shi haka ya tafi. Amma ni ban tafi akan wannan matafiyar tashi ba, na fi karkata akan shiru din, dan shi malamai suka fi rinjayewa. To sai na uku, wanda shi kuma ake a nan ƙasa, shi kuma ba san dalilin su ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma. Wannan wani ɓangaren kenan, ba haka ba ne ba? Wasu kuma sai Allah kabiran, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa wahdahu la sharika, ashhadu anna Muhammadar rasul sallallahu alaihi wasallam, hayya ala salat, hayya ala falah, qad qamat salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa la ilaha wahdahu la sharika sallallahu alaihi wasallam. A daidaita. To wannan gaskiya ba sa ina ka same shi ba, ba haka ake yi ba. To wannan ba sa ina aka same shi ba, wannan bai tabbata, ban sa, wallahi ban gani ba ne, ban san inda aka same shi ba. Irin wannan ne za ga idan an ɗau gawa an sa shi a kabari, an sa gawa a kabari, sai a ce la ilaha, sai gaban ka ya faɗi. Ba ga fage faɗa ba, bai tabbata a sunna ba. Sai ka ce la ilaha illa Allah, sa an je a sa'a, Allah ya gafarta mana. Sai kowa ya zama salihu haka da ya zama yana barin gurin ya kuma kallon dan, amma yanzu ya zama mutum kirki kuma. Amma a wajen sa gawa ma baka iya ba, sa gawa ma baka ba daidai kake ba. Yanzu dan girman Allah, wai dan Allah jama'a, yaushe za mu koyi ibada? Inda zaka je ka samu mutane, assalamu alaikum, sai yawa sanda zuwa. Har yau ba wallahi ma na sallama fa kai musu assalamu alaikum, sai yawa sanda zuwa. Wani ya ce barka da niyya. A yanzu da ni ko nake da niyya Alaji. Kaga duk ba daidai muke. Waɗannan abubuwa ne ƙanana, ko limanci za baka in aka je za a yi maka screening, wannan abubuwan za ka me ka wa'innan da ka raina iqama da kabara. Yanzu wannan kana ji kai malami ne, sai aka je aka ce tantance bambanci iqama da kiran sallah, daga nan dan Allah baka faɗi ba. Kai ba Allah ya rufa masu yi ba da kake tashi. Da haka wannan shine abin da na sani, wallahu ta'ala la alam. A gurguje, saboda ina so ko kalma biyu uku mu tattauna akan aya, saboda wani sako da zan isar akan ayar. Wannan kuma yake tambaya akan cewa meye hukuncin farin yadi da ake sakawa lokacin masu Huzaifa? Amma in Allah ya za su gaya, Allah za su gaya maka, za su gaya ma, za su gaya maka. A wannan kuma a amsa ta.
واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك
يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Kamar yadda muka karanta, Allah ya ce fakalafa min ba'dihim kalfun. Akwai bambanci da kalafun da kalfun. Ya ce kalafun mamaya masu alkhairi, amma kalfun mamaya masu sharri. Allah ya ce fakalafa min ba'dihim kalfun, sai wasu mamaya masu mayewa wanda suka biyo a bayansu da suka zo a ba'u salata, suna tozarta sallah, kamar yadda muka yi bayani, ko dai ba sa yin ta kan lokaci ko kuma ba sa yin sallah kwata-kwata. Wattaba'u shahawat, suka riƙa bin soye-soyen zuciyarsu. Fa sawfa yalqauna gayya, da sannu za su haɗu da hasara da nadama ranar alkiyama. Illa man taba, sai wanda ya tuba, ai raja'a, ya dawo, ba'da tarkihi, bayan ya bar sallah din, wa amana, ya imani, wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, fa ulaika yadkhuluna aljanna, waɗannan za su shiga aljanna, Allah ya sanya mu cikin su.
Amin.
Wala yadlamuna shay'a, ba za a zalunce su da komai ba. Dori da za mu yi akan muhimmancin sallah da bayanin girman sallah shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Ina ganin yau mu yi karatun tare, janyo min ayar faɗin Allah, utul ma uhiya ilayka, har zuwa ƙarshen kumsa.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce ara'aita alladhi yukadhibu bid-dini.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
In lam ta'rifuhu, gashi.
فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين.
Sai Allah ya ce
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Suwaye?
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Akwai bayanin bauta Allah wanda yake tattaro sallah a ciki a sura makociyarta, idan ka dawo ka yi sama ba ƙasa ba. Eh, makociyarta daga sama.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت.
Waye?
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Ita ma makociyarta akwai magana sallah a ciki.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف
A'a, ai makociyarta na ce. A to ai ban ce makociya ne na ce, na ce sama ko na ce ƙasa? Ɗazu ai na ce da kai na inna
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر.
Dan haka.
فصل لربك وانحر.
Lallai.
إن شانئك هو الأبتر.
Kuma can sama Allah ya ce wa qalu inna tabi'il huda ma aka nutakattab min ardina.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا.
Sai Allah ya ce da su
أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا.
Amma mafi yawan mutane.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
At-takbir. Allah ya ce utul ma uhiya ilayka, ya ma'aikin Allah, ka karanta abin da aka yi maka wahayi zuwa gare ka, shine alqur'ani. Wa aqimis sala, ka tsai da sallah, ka kula da lokacinta, a cika ta, ruku'i da sujada, a sa kubu'i da kushu'i. Allah ya ce inna salata, haƙiƙa ita sallah sha. Idan azzaluman shugabanni suka yi zalunci, sai a ce sallar su akwai matsala, domin zalunci alfasha ne. Kuma lallai da sallar su daidai take, da Allah ya ce inna salata tanha anil fasha'i wal munkar. Idan talakawa suka yi zanga-zanga, suka yi barna, sai a ce sallar su akwai mafi girman duk wani mai girma, Allah shine mafi girman sa. To lokacin da ka ce Allah kai ne mafi